Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa da ku a wannan shiri na musamman tare da babban bakon namu a yau. Bakon namu ba wanne ba da ya kamata a ce ana so a gabatar da shi, don kusan za a ce a siyasar Najeriya kusan akasarin da matasa da dattawa sun san shi. Ya taka rawa a siyasar Najeriya tun da aka kafa jamhuriya ta huɗu. Kafin ma lokacin ya taka rawa. Bakon namu shine Injiniya Malam Buba Galadima. Yallaɓai, barka da warhaka.
Ina maka marhaba.
Na gode.
Zuwa wannan dandali.
To, na gode ƙwarai da gaske. Ka yi kamar shekara nawa kana yin siyasa?
To, abin da ake kira partisan politics dai tun daga wajen 1978. Dan da ni aka kafa jam'iyyar NPN, muna ɗaukan jakan manya, kuma har na zama shugaban matasa na ƙasa na wannan jam'iyya. Kusan shekara 48 kenan.
Lalle wannan doguwar tafiya ce. A yanayin siyasa da aka yi na farko a lokacin jamhuriya ta farko, akwai NPC, akwai MP, akwai NEPU. Da aka zo ta biyu, jamhuriya ta biyu, akwai NPN da PRP da su GNPP. Ka yi ka raja'a ne ta wajen jam'iyyar NPN. Akwai waɗansu mutanen da suka ka gani kuma kai yadda kace kun bi manya, wanda suka cusa maka ko kuma kai ke sha'awar siyasar su da kuma ka ci gaba da shiga da yin ayyuka a cikin jam'iyyar NPN?
To, ina so in ƙara da cewa a jamhuriya ta farko, bayan jam'iyyar NEPU a arewacin Najeriya, akwai jam'iyyar da ake kira UMBC, Middle Belt Congress.
Congress.
Akwai jam'iyyar Borno Youth Movement ta Alhaji Ibrahim Imam, wanda da shi ne babban sakataren jam'iyyar NPC. Suka samu ɓaraka da su sa Ahmadu Bello ya ware ya je ya kama gabansa a Borno, kuma ya taka rawan gani. Jamhuriya ta biyu, kamar yadda ka faɗa, a arewacin Najeriya muna da jam'iyyu guda biyar ne duka Najeriya, amma arewacin Najeriya kaɗai muna da uku: PRP, NPN da GNPP. Saboda haka rarrabuwan kawuna wanda ƙila za mu yi magana a kai a arewa ba a yanzu aka fara ba. Kuma ko da a ƙarni na farko akwai mutane da yawa da suka yi jam'iyyar Action Group, kamar su Rabaran Luka Zanyazin, kamar su Rabaran Wilson Sabiya, kamar su Alin Ƙauren Namoda, wanda suka yi Action Group. Duka waɗannan an yi su sun wuce a zamanin farko. Yanzu Allah ya kawo mu zamani wacce an shiga ruɗani na gaske, domin hukumomi da suke tafiyar da ƙasar ba su yadda ma wani ya tsaya zaɓe ba su ba. To, a nan gizo ke saƙa, ba mu san yadda za a kwashe ba.
A wannan jamhuriya ta huɗu, Malam Buba, an ganka tare da Atiku. Kuma yanzu an ganka tare da Kwankwaso. Duk waɗannan manya ne a jam'iyyar adawa. Kafin lokacin kuna tare da marigayi shugaba Muhammadu Buhari. Saboda haka ka yi rawa da mutane uku. Ka taka da Buhari, ka taka da Atiku, yanzu kana takawa da Kwankwaso. Me yasa ka kasa zama wuri ɗaya?
Na yi murna da wannan tambaya, sai dai zan maka gyara, Domin a lokacin da aka fara wannan ƙarni na huɗu na siyasa, a jam'iyyar APP da ANPP aka sani.
Na manta muna tare.
Yawwa. Kuma na shiga ne dumu-dumu saboda na da wani da na yarda da shi. Unfortunately, Turawa za su ce ya zama ɗan uwana, Alhaji Umar Shinkafi. Da su muka taho. Aka zo muka ƙirƙiro jam'iyyar CPC. In fact, na ga mutane da yawa suna cewa su ne CPC, su ne kaza, sai in yi dariya, ambassador. Domin a umarnin Alhaji Sule Yahaya Hamma, ni ɗin nan ni na rubuta constitution ɗin CPC, ni na rubuta manifesto ɗinta dukka ni kaɗai, sai dai shi da na kaiwa a matsayin shugabanmu yake gyare-gyare a inda yake gani akwai wani abin nan komaɗa, ya tada komaɗar. General Buhari ba shi ya ƙirƙiro CPC ba, bai ma san an yi ba. Na ga mutane suna cewa jam'iyyarsa ce, waɗansu ma da sun zarge shi cewa ana maganan haɗaka da su AC a lokacin, amma ya je kauce ya kafa wata jam'iyya. Mu ne muka yi. Sule Yahaya Hamma shi ne shugabanmu a lokacin. Muka ɗebo mutane su Sanata Rufai Hanga, muka tura su gaba. In fact, 100,000 na rajistan jam'iyya, Sanata Rufai Hanga ne ya yi. Aka zo, shi ma kansa Rufai Hangan muka samu matsala da shi domin ya yi wani abu da Turawa suke kira, he want to eat his cake and yet have his cake. Ban san yadda zan yi bayanin da Hausa ba. To, daga nan aka yi haɗaka, aka yi APC. An zarge ni da abu da yawa a rashin sani. Ni ne na fara abin da ake kira memo na cewa in muna son Buhari ya shugabanci, sai ya yi alaƙa ko ya haɗu da mutane daga sauran sassan ƙasar nan, wato kudu kenan. Amma na ɗauki abin daki-daki. Na farko, na ce a yi mu'amala, a ƙirƙiro mu'amala yadda da shi da mutanen kudu za su rinƙa zama har su fahimci juna. To, da farko da Ojukwu muka fara. In mutane za su tuna, har mun sa Ojukwu ya tafi Kano, ya tafi Daura a shekarun suka gana da Buhari, aka yi gagarumin taro. A wannan lokacin taro, Ojukwu ya yi wata kalma wanda mutane da yawa ba su gane ba. Ya ce da shi ne yake da goyon bayan da Buhari yake da shi, ba wanda ya isa Ojukwun ya ci zaɓe ya ƙwace masa. To, waɗansu sun ga kamar ziga ne, waɗansu sun ga kalmar kamar ingiza kan mai tururuwa ne, an ba ta fassara kala-kala. Daga nan muka fara da Tinubu. Har mun kai ga fahimtar Tinubu su tsaya zaɓe da Buhari. Ni na fara rubuta memo, na ce bai cancanta ba a Najeriya Musulmi da Musulmi su tsaya zaɓe. Ko sun ci, za a samu matsala domin waɗanda addininmu ba ɗaya ba za su yi ta ƙorafi, ba za a ji daɗin gwamnatin ba. Saboda haka ni na yi ƙididdiga, na ce a ɗauki Yemi Osinbajo a matsayin mai taimakawa Buhari. Abin da ya sa na faɗi haka a lokacin, na yi imani cewa ƙididdiga ta ta nuna min cewa a dukkan mutanen Tinubu ba wanda yake kusa da shi Kamar Yomi Osinbajo. Buhari ya sa ƙafa ya shure, ya je ɗauko Tunde Bakare. Na ce to, a matsayina na sakataren jam'iyya, idan aka ba da sunan Bakare da na Buhari aka yi INEC, hukumar zaɓe, ba zan sa hannu ba. Aka tafka rigima, sai da Sule ya Hamma ya shiga cikin rigimar. Na farko muka ce ba mu san Tunde Bakare ba. Na biyu muka ce in dai Kirista ake so, cocin da yake da shi baki ɗaya bai wuce mutum 200,000 ba. Ba zai iya ƙara mana komi ba a tafiya. In ma haka ne, gara ma a yi Muslim Muslim ɗin. Buhari ya ce sai an yi. Muka ce to, in ba mu san shi ba a jam'iyya, ni ba zan sa hannu ba. Buhari ya ce Tunde Bakare ya je ofis ɗin jam'iyya ya gan mu. Ambasada, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Mun yi magana za a zauna da Tinubu da daddare har 12n dare, Buhari ya ƙi. Sai Tinubu ya hau wannan 2011. Sai Buhari ya sa ƙafa ya shure, sai Tinubu ya hau jirgi ya tafi, suka je suka yi meeting da Jonathan. Yadda aka yi kenan, wannan haɗakar da muke ƙoƙarin mu yi ya wargaje. Ya yi Jonathan, Jonathan ya kada Buhari a zaɓen. To amma waɗansu 'yan bani na iya suka yi fassarar cewa ai ni ba na son Buhari ya yi shugabancin Najeriya. In an ya ci zaɓe ma, mu muke sai da zaɓen. Saboda haka su a ɗau jam'iyyar a ba su, za su iya. Abubuwa da yawa sun auku. Wannan magana ya zauna a kan Buhari, ya manta cewa shekara 10 muke bautawa wannan tafiya. Mun yi sadaukarwa kala-kala na rayuwa. Ba yadda za a yi in je ofishin ko abokina ya yadda ya ganni tun da muka fara 2002 January da Buhari. Kai, har yanzu ba yadda za a yi ko ɗana ya yi karatu, ko da ya kai lantsandan, a bashi aiki. Ba yadda za a yi in je in nemi wata alfarma a gwamnati ko kwangila ko wani abu. Dole na koma gona ko kuma gaiwa tana guiguyan kuturinta ta ci abinci. Kai, har yanzu dai akan wannan gwagwarmaya ake. To, abin da nake so in ce shine mun bauta wa tafiyar Buhari ta shekara 14 da ni da Alhaji Sule Hamma. Mutane da yawa sun fassara me yasa ba a gan mu a gwamnati ba, ko ni ba a ganni ba. Amma ni ba nawa nake ji ba. Sauran mutane da suka sadaukar da rayuwansu, waɗansu suka rasa rayukansu. Sule Hamma shi ne babbanmu. Shi ma ba a yi masa komai ba. Ni ai in Buhari bai mun komai ba, ba matsala, tunda ina ƙalubalantarsa. Kowa ya sani a fili duk abin da zai na ce yayi. Saboda haka in ya hana ni, ai zai ce maƙiyinsa ne ni. Amma ya manta alherin da muka yi masa. Mu fa ba wanda yake ba mu ko kwabo. Ba wanda yake ba mu ko kwabo. Zan aurar da ‘yata, Buhari abin da ya ban, ya taɓa bani 50,000? Komi an ce muna karɓan kuɗin ‘yan takara. Babu mahaluki da ya isa ya ce da ni saboda yana neman takara ya zo ya ɗauki wani abu ya bani, na ɗauki takara na bashi. Babu shi mahaluki a Najeriya. In akwai shi ya fito ya faɗa. Amma in aka yi wa Buhari suna ko aka yi rasuwa, ni zan ɗauki kaina da abokanan tafiya na, ga waɗansu su ma a nan, mu tafi mu je mu jaje ko mu murna. Wata ran ma kayan sunan ma ni zan haɗa. Dan in ka gaya masa sai ce Allah shi kaɗai ne, mutane da yawa sun yi. To a al'adance a arewa mutum ya maka suna kamar ya girmama ka ne, ya mai da kai nasa ne. To dole mu yi masa public relations. Sau da yawa mun sha samun saɓani akan manufa da Buhari. Amma sai Allah ya yi wani mutum a tsakaninmu, shi Sule Hamma.
Yana da ƙwaƙwalwa, yana da ƙwanya, kuma Allah ya ba shi basira na yadda zai iya jawo hankalin mutum, ya yi convincing ɗin shi ya shiga ra'ayinsa. In kaman Buhari ya katobara, wanda kusan kullum muna ƙoƙarin gyara katobarar da zai yi, don ba a mutumin da ya rasu ba a faɗan mugu gare shi, amma kowa ya yarda cewa Buhari bai san magana ba, bai ma iya yin ta, balle ya santa. Shi soja ne a tsaye, kuma ya saba da hali irin na soja, ba irin na 'yan siyasa ba. To in yi wata katobara, sai in je in samu Sule Hamma cewa zan bar tafiyar. Sule Hamma sai ya zaunar da ni, ya yi mun huɗuba. Kullum huɗubarsa akan abu biyu, ambassador. Na farko sai ya ce, shin ai a al'adarmu ta arewa, in babba ya yi laifi sai yaro ya ɗauki laifin, ko da ɗaure yaron aka yi, shi babba sai ya amfani da matsayinsa ya ciro shi daga wannan akuba da ya shiga. Kaga abu ne wannan kowa ya sani a arewa. Na biyu sai ya ce da ni, kai Buba, me kake ci na baka na zuba? Shi Buhari wa yake da shi banda mu? Mu lallaɓe shi ya kafa gwamnati, ai mu za mu tafiyar da gwamnatin. In ce kai, wannan mutumin fa yadda nake ganin sa. Amma lafazin da zai amfani da shi da ƙwaƙwalwa da basira, sai ka gani ni kuma a matsayina na ɗan adam sai in ga kaman gaskiya ne. In ce mutumin nan zai mana sake da ba ruwa fa, sai ya ce ba haka ba. Haka kuwa ya auku. To, muka ga aka kafa gwamnatin APC ba a yi da mu. Kaga ‘yata lokacin da za ta yi sauka a jami'a a Ingila, Buhari da iyalansa, ni da matata muka tafi saukan nan nata. Ai ba mutuncin da ya wuce wannan. Yarinyar nan za ta yi aure, ta ce Buhari ne ba da ita aure. Yarinyar nan da ta haihu ɗanta na farko, sunan Buhari aka sa. Amma yarinyar nan ta yi aiki a Villa shekara 4, ba ta albashi ko na kwana ɗaya ba. Kuma na ce ta ci gaba, in hana albashi shi yasa za ta mutu saboda yunwa, ko dusa aka gina a gidana, aka dafa a gidana, su zo da 'ya'yanta mu ci. Sai da ta shekara 4 nan. Maganan nan da nake maka, ko kansila da ta yi a Wuse a Amak, har yanzu ba a biya ta kuɗin sallamanta ba, ita kaɗai ce. To, rayuwa muka yi fushi, mun ga Buhari baya bin hanyar da muka ɗauko. Don a shekarunsa 4 na farko, gaba ɗaya kacokam ya ɗauki gwamnatin nan ya baiwa mutanen South West. In za ku iya tunawa. Mutane suna mantawa, wai Buhari ya so Arewa. Ai gwamnatin Buhari ta farko ta shekara 4, kaf ɗinta Yarbawa suke tafiyar da ita. Duk wani aiki mai romo su ya baiwa domin ya faranta musu rai. Daga baya an zo ƙarni na biyu ne ya ɗan gyaggyara. Kuma akasari musamman mutanen kudu sun ɗauka cewa Buhari ko Fulani ‘yan uwansa ko Hausawa ya ba aiki. A'a, wannan zan masa shaida ba haka ba ne. Abin da mutane ba su sani ba shine mutanen North East su suka fi kowa samun manyan mukamai a gwamnatin Buhari. Kaga su sun yi chief of staff, kaga sun yi abin nan, National Security Advisor, kaga sun yi chief of army staff, kaga sun yi chief of air staff da sauransu, daga farko har zuwa ƙarshe shekara 8. Mutanen North East ne. Amma ko a nan, ko wa'anda muke zaune da su wanda ba musulmi ba, gani suke Buhari ‘yan uwansa ya ba mukami. Ba ‘yan uwansa ba ne. A zahiri mutum in yayi daidai sai kai masa adalci. Ba haka aka yi ba. To, muka zo muka samu matsala, sai muka yanke da Senate President Bukola Saraki, da Speaker na House of Reps, Aminu Waziri Tambuwal, da su Kwankwaso, muka kafa wani abin da ake kira RAPC, Reformed APC. Ni aka sa ciyaman. To, a Lokacin 2019 sai muka yi haɗaka, muka ba haɗaka, muka yi alliance da PDP lokacin Atiku na ɗan takara. To tun da ni APC ne, su PDP ne, sai aka bani mukamin mai magana da yawun ɗan takarar president. Wannan shine abin da kake zan cewa kake cewa an ganni da Atiku. Ban taɓa yin PDP ba, ban taɓa shiga ba. Kuma ba dan an sa ni mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Lokacin da aka zaɓi Atiku, babu wani ɗan PDP da ya isa ya buɗe baki ya ƙalubalanci gwamnatin APC. Ni na fara karya musu gwiwa da na yi attacking Buhari a talabijin da rediyo. Sannan kowa ya samu karkashi da ya soma maganganu. To, ambassador, daga nan Atiku ya ci zaɓe, aka ƙwace, don Atiku zan iya rantse ma da Ƙur'ani ya kada Buhari in an ƙirga ƙuri'an nan daidai. In ma bai kada shi ta ƙuri'a ba, akwai abubuwa da ke tabbatar da zaɓe, in an bi diddigin su ba a yi ba. Saboda haka ba yadda za a yi a ce Buhari ne ya ci zaɓen. Atiku ne ya ci zaɓe, aka ƙwace masa. Ni akan in faɗi gaskiya ita ce tawa. Daga nan aka samu rigima da Kwankwaso, don an zarge shi da abin da yake ƙarya ne. Me dalili? Domin Atiku bai ci Kano ba, sai aka ce ai ya ba Kwankwaso kuɗi, Kwankwaso ya ƙi kashe kuɗin, ya bari ya kashe kuɗin wa takarar gwamnansa. Ambassador, ina so in gaya maka, ni ɗan cikin gida ne, da ni aka yi komi. A zaɓen Atiku ma sai da Kwankwaso ya ciko. Biliyan 1 bayar, sai da ya yi ciko. Kuma Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 400,000 da wajen tamanin da wani abu a Kano. Ina so in tabbatar maka, guguwar Buhari, duk wanda ya sani a Kano, mutum ya yage ƙuri'a wajen 500,000 ya kaiwa wani ba ƙaramin aiki ba ne. In kuma ana zaton cewa bai yi ba, ai an zo 2023, Atiku ya kashe kuɗi a Kano ya fi biliyan 5. Ƙuri'a dubu nawa ya samu? Wannan shine zaka gane cewa zargi ne na siyasa da yarfan siyasa da ƙiyayya irin na siyasa aka yi wa Kwankwaso. Da aka nuna mana wannan, sai Kwankwaso, ni na ba da shawara. Wa'annan akwai manyan mutane a ƙasar nan wanda na san su, waɗansu su soja, tun 2020, 2003 suna ƙoƙari su kawo Kwankwason nan su jawo shi ƙasa su danne, don sun ga wani abin da Turawa ke kira potential a jikinsa. In dan ba su karya shi ba, to su buƙatar su ba za ta biya ba. Yadda na fahimci abu kenan, da ƙyashi da ƙiyayya da menene, kamar yanzu yadda ake mana yarfe, duk muna ji, duk muna ji, amma za mu iya maganin wannan. So wa'annan mutane suka so su karya Kwankwaso, suka ce ba su yadda ma ya zo musu meeting da jar hula ba. To me ya hana kawo jama'a da jar hula? In ma jini zai zuba a jikinsa, inda zai jefa musu ƙuri'a, me ya dame su? Suka ce ba su yadda ba. Mu ba mu yadda a zo mana meeting da jar hula ba. Ba mu yadda a sa Kwankwasiya cikin ƙungiyoyi da za su yi tallan ɗan takarar shugaban ƙasa ba. To ashe ba mutane suke so ba. In dai mutanen ne zai kawo, ba wata husumiya zai tayar ba, me matsalar su? Wannan ƙungiya tasa ce, ba ta jam'iyya ba ce. Suka ce ba su yadda ba a tattau. Na ce to kaga wa'annan abin da muka yi na Buhari, da na ce ai NNPP tana masa zagon ƙasa, su yi amfani da shi su ci gwamnoninsu, in an zo shugaban ƙasa sai su yi wurgi da shi, su yi supporting waye shugaban ƙasa. Na ce mu kafa CPC. Kwankwason ma haka, muka je muka ɗauko wannan jam'iyyar NNPP. To, ka sani ambassador, halin da ake ciki a ƙasar nan, gwamnatin APC da Tinubu ba su yarda wata jam'iyyar adawa ta rayu ba.
Ka san Tinubu? Kun taɓa haɗuwa? Yaushe kuka fara haɗuwa?
Ai ni ne ku na san Tinubu.
To.
Dan Allah ya yi mishi shugaban ƙasar Najeriya, ni ma ina da kamasho. Shi ya sani, ni na sani.
Amma mutane za su
Ba kamashon cewa ya bani kuɗi na yi wa wani zagon ƙasa ba. A'a, kamasho na shawara. Ka sani akwai shekarar da aka ƙona wa Tinubu TVC da Nation a Lagos.
EndSARS.
EndSARS. Na je masa ta'aziyya, abin jaje. Sorry, ni ba Bahaushe ba ne, ku yi haƙuri. Na je masa jaje, sai ya ce a ɗauki kujeru guda biyu, a je ga abin nan, akwai mai sunan abin swimming pool a Bourdillon, a je daga can. Lokacin mai abin nan Corona.
Corona.
Wajen mask wajen guda uku ne a bakinsa ko huɗu, da yana tsoron mutuwa. Ni na je, na zaci waɗansu ne za su zo. Da muka je, ya ce da ni, ai ka ga mutumin ka ya mai da ni sha-sha-sha su su su. Na ce, waye mutumin nan? Ya ce, mutumin ka dai, ai ka fi sani. Na ce, kai ba mutumin na ba ne? Muka kai muka kawo, sai ya ce da ni Buhari. Dama na san da wanda yake. Na ce da shi, me ya maka? Sai ce, ai kafin ka zo ya aiko da National Security Advisor da DG na DSS da Chief of Staff, sun zo sun min jajen wannan ta'asa da ta'adi da aka mun. Amma shi ya san cewa su gwamnati ne suka sa aka yi min wannan ta'asa, jami'an tsaro ne suka yi min. Saboda haka zan bar APC, ba zan sake kuma zuwa Abuja ba. Ina kallon sa. Sai na ce da shi, duka cikin biyu ba wanda za ka iya yi. Ya ce ni ɗin ya haka irin da ya raba ɗaya ya bugi ƙirjinsa. Ya ce kai ɗin baka isa ka fita a APC ba. Ka gani na fita, ba abin da kuka isa ku yi min. Abu ɗaya ne za ku iya yi, ku ɗauke rayuwata. Don ba inda abin da za ku ƙona. So sai ya ce da ni ai shi ya tafi kenan.
Ya ce ya tafi kenan.
Ya tafi kenan. Na ce baka tafi ba. In kuka raba rana da su, za su ji maka ciwo. Kar ka yadda. Ka ce da ni dukiyar da ka ƙona ta kai dala miliyan 300. Ma'ana kana da wata 300 a ajiye. Wannan ma in kuka raba rana da su sai sun kai ka sun baro. Ya shiru. Sai ya ce da ni, sai na ce Abuja kuma yanzu ne ma ya kamata ka tafi. In na bar nan ka shirya mutane in suka yi sauƙi masu yi maka jaje, ka je ka yi masa godiya. Cewa ka ga high power delegation wanda suka turo, ya turo maka, su yi maka jaje, kana godiya. Shikenan sai ya yi shiru. Na ce masa, na ce kuma ina da magani. Ya ce ai ina son zama shugaban ƙasa, baya so ma ya ganni. Na ce ina da magani, zan baka wani magani zai ganka. Ta yaya? Na ce to na farko idan ba za ka je kai da kanka ba, ka tura mutane manya-manya guda uku kamar yadda ya tura maka uku, su je su ce sun gode. Idan za a iya reflecting back da Segun Osoba da Bisi Akande da wani Akinlore ne ko waye wani shugaban Akinlore ya tura su sun je gun Buhari an nuna su gaba ki ɗaya a talabijin sun yi godiya.
Akinlore.
Ni ne sanadiyan wannan. Na ce ganinka da ba zai ba kuma maganin da zan baka ya fi kowanne ci. Ta yaya? Na ce In kana so sai in baka maganin yanzu ma, yanzun nan. Ya ce, ta yaya? Sai na ce masa, abin da za ka yi. Akwai abin da ba zan so in faɗa ba, amma dai zan yi abin nan dan mutane su gane. Na ce matarsa tana da ƙani wane, ka kira shi ka ce kana son ka je ka gaita ka ganta. In ka je ka yi kyakkyawan gaisuwa, kar ka tada magana komi, ka tafi abinka. Na biyu, ka koma ka ce kana son ka gaida ita. In ka je ka yi kyakkyawan gaisuwa, kar ya kasa gaisuwa, kar ta kasa ta baya, ka yi tafiyarka. Na uku, in ka buga mata waya a guje za ta ce yanzu ne za ka zo ko sai an jima? Kaga magani na ya fara ci. In ka je ka yi wannan gaisuwar, kar ka nemi komai, sai kawai za ka tafi ka ce, to ya ina baba, yana nan kuwa, ko in gaida shi? Kar ka je daman sai ka tabbatar yana gari. In ta kama hannunka ta je ta buɗe ƙofa kuka shiga, duk wanda yake zaune zai tashi ya bar ku. Daga nan duk ran da ka ce za ka zo, tunda ta san za ka yi gaisuwa, a take za ta kai ka sai ka gan shi. To kaga wannan magani na ya ci ko bai ci ba?
Akwai magana. Wannan yanzu.
To ai ka ganna da kamasho ko?
Kana da babban kamasho ko? Ba ma ƙarami ba. Kaga shawara ce da ta yi aiki. Ai an gode Allah saboda ya saurare ka kuma ya yi abin da ka ce, kuma magani ya ci. Amma an biya boka?
A boka bai har yanzu ba biya shi ba tukuna. Amma da yake kai ambassador ne, na za ka iya ɗan samun baki. Ni ma ko maɗa Ta tashi.
ta tashi. Eh, eh, eh. So kaga yanzu ya zamanto akwai tafiyar da ke ba mutane tsoro, musamman wannan tafiya. Ganin cewa an kasa bambanta abin da Turawa ke cewa legitimate opposition da subversion. Adawa ta demokradiyya da kuma yi ma ƙasa zagon ƙasa. Duk yanzu an haɗa, an tattara.
An gwamutsa.
An gwamutsa. Saboda haka duk wani wanda yake adawa, in ji waɗansu suna ganin cewa ana ganin shi kamar mai ma ƙasa zagon ƙasa. Me za ka ce game da wannan?
To, in mafaɗin magana wawa ne, mai jinta ba wawa ba ne. Akwai masu yin adawa na fi sabilillahi. Kuma ko wani ya yadda ko bai yadda ba, ni na ɗauki kaina ina ɗaya daga cikin masu yin adawa. Tunda dai tunda na fara siyasan nan 1978 zuwa yau, ko kansila ban taɓa zama ba. Balle a ce na san daɗin gwamnati. So duk abin da nake yi, ina yi ne da zaton cewa ni daidai nake yi kuma shi ya kamata in yi, ba tare da ina da buƙatan wani abu ba. Kuma yanzu 'yan siyasa duk inda suke, in sun ganni ma suna magana sai su daina. In kashi ma suke sai su zauna kan kashin, don ba su yarda da ni ba. Shi ya sa da muka yi taro na ƙoƙarin haɗaka tsakanin NNPP da ADC kwanakin baya. Su ADC team ɗinsu da led abin nan, Babachir Lawan shi ya shugabanci tawadarsu, akwai Tunde Ogbeha, akwai Okwesilieze Nwodo da su waye manyan mutane. Ni kuma tawadar mu ni na shugabanta, da ni da Dr. Ajuji Ahmed da su waye biyar biyar. Daga baya sai aka yanke ni, aka ce ni mai ra'ayin riƙau ne, amma hardliner suka ce. Suka sayi waɗansu, suka ɗauka musu Kwankwaso suka kai musu. Na ce ni ba zan shiga ba. Dan ADC ba za ta haifi ɗa mai ido ba.
Me yasa?
Saboda akwai abin da na sani.
Kamar mene?
Cewa na farko, waɗanda suka gwamutsu a cikinta ba wanda yake ya yarda da juna. Na biyu, akwai waɗansu suna zaton za su yi wa waɗansu wayo. Na uku, ana zaton waɗansu na zaton cewa za su rufe wa waɗansu ido don a taimaka wa wani. Tunda dai jam'iyyar an yi ta don wani ne. So, ni kuma na san ra'ayin waɗansu daga cikinsu, su ma wannan buƙata ce da su. To lokacin da buƙatar su bata biya ba, za a iya samun matsala. Amma abu mafi muni shine da suka taru ga baki ɗaya a cikinta, na san za a iya jefa bom gaba ɗaya su ƙone. Kuma na gaya musu a lokacin da muke tattaunawa. Na ce wannan gwamnati ta Tinubu, kamar mutumin Arewa ne, inda za a yi ma wannan tambaya. Ban taɓa ganin su irin mutumin Arewa ba. Na ce, mu tinkari Tinubu da abin da ake kira hydra-headed snake, wato maciji mai kawuna biyar. Dan Tinubu baya son wata jam'iyya ta tsaida ɗan takara. Duk yadda za a iya tarwatsa su zai yi. In muka haɗu a gu ɗaya, zai tarwatsa mu. Saboda haka, mu rinƙa mu'amala, mu samu fahimtar juna. Idan muna tafiya, in ya yanke wuyan wannan, akwai saura huɗu. In ya yanke wannan, saura uku. In ya yanke wannan, akwai saura biyu. In ya yanke wannan, akwai saura guda ɗaya. Kafin ya yanke huɗu, a je gun na ƙarshe, zaɓe ya zo. Idan kuma ya yanke ga baki ɗaya wuyan mutum biyar ɗin nan, misali jam'iyyu biyar, a ce wata jam'iyya guda ɗaya ta yi saura, ko da makara ne ɗan takaranta, makara ba gawa a ciki, mu taru mu jefa mata ƙuri'a mu kada Tinubu. Sai specifically Babachir ya ce, "Tinubun banza ya isa ya taɓa mu?" Sai na yi dariya, don na san shi ba ɗan siyasa ba ne, ɗan hauragiya ne. Na yi dariya.
Babachir ɗan hauragiya ne.
Eh, kai ma ka san ɗan hauragiya ne. Sai an gaya ma. Shi ma ya san shi ɗan hauragiya ne. Amma suka ce ni ɗan ra'ayin riƙau ne. Ni abin da nake gaya musu suka ƙi. Daga ran, ai ni ban shiga ADC ba. Ban shiga ba ai. Daga ran da su suka Kwankwaso ya shiga, sai suka rufe masa ƙofa. Ko wani mutuminsa ba su yadda ya shigo gun mitin ɗinsu da shi ba. To shi da yake neman shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, ba a yadda ya shiga mitin ma da wani ko da jami'in tsaronsa ba, ina yake da chance? Obin ma yaudararsa ake yi. Kuma muna zaune wata ran a gun mitin a gidan Kwankwaso, Kashim Imam ya shigo. Ya same mu, muka gaggaisa, muna mutunci sosai, yana girmama ni. Ko yanzu na buga mar waya yanzu na ce da Allah gidana ba cefane, zai ban abin da zan yi cefane na kwana 5 ko 6. Sai ya ce wa Kwankwaso, "Ka daina ɓata lokacinka, ka je ka tsaya sanata a Kano, mun riga mun gama, kowa ya shugaban ƙasa Atiku ne. Obi ya je ya yi vice president. Saboda haka an gama, ku daina zancen wani mitin mitin, kawai ku zo a tafi a ADC ga abin da za a yi." A wajen Kwankwaso ya ce da shi ba zai tsaya sanata ba, wai don ya yi senate president in an ci. Ya je gun Chief Simon Okeke, ka san shi? Shi ne shugaban Inyamurai gaba ɗaya kaf na duniya, wanda ya chairman na Police Service Commission. Aka tara Inyamurai, ya dubi idonsu, ya gaya musu cewa wannan ba lokacinsu ba ne na yin president. In suna so su zo su yi vice president. Suka ce mun ji. Ya fita. To kaga abubuwan nan suna abin nan, suna ruruwa, suna bunƙasa, suna girma. Sai Wani ya zo ya samu su Kwankwason da Obi. Ya ce musu fa wannan jam'iyyar da kuke ciki ba za a fa a bari ta shiga zaɓe ba. Waye ba zai bari ba? Suka ce gwamnati. Sun ba da umarni. Duk wani wanda ya yi iskanci ma a kama shi a kulle. Duk mai shari'ar da bai yi abin da ya taimaka mata ba, kaza kaza kaza. Haka ne, eh. Suka zauna suna tattauna, ni ina dariya. Tunda ni na gaya musu sun ƙi. Ban san daga inda na jiwo labarin na ba. Ka ga yadda ka ga gidan nan, an jima kaɗan sai ka rasa inda za ka yi parking. Cika zai dam da ɗan adam da motoci. To, aka ce sarki kunnen ka nawa? Ai ba kunnen sarkin ne fiye da biyu ba, a'a, wancan zai ka labari, wancan zai ka labari, wancan zai ka labari. Haka shine sai ka ga abin nashi kunnuwansa sun zama da yawa. Shi ne ma'ana, in ji Hausa.
Gaskiya ne.
So, aka abin nan, aka ana cikin wannan sai na ce musu ba za ku iya fita yanzu ba. Sun nemi su fita. Na ce ba za ku iya ba.
Kai ce kashi ne ma.
A'a, su Kwankwason da su Obi.
Kwankwaso, eh.
Na ce ba za ku iya fita ba yanzu. Domin hujjar me za ku bayar na fita? Ku bari sai an zo gaba na abin da ake cewa. Shi kenan ran nan kawai ana zaune ran Laraba zan bam! Sai Justice Joyce Abdulmalik ta buga wani bom a siyasance, a shari'ance, wanda ya fi bom ɗin da ya faɗa Hiroshima da Nagasaki.
To.
Ta yi daga-daga da jam'iyyar ADC. Kafin mu tattara mu san me ta ce, washe gari sai Supreme Court suka maka wani intercontinental ballistic missile mai nuclear warhead. Suka ce gaba ɗaya ma a tattara a koma High Court. Yanzu za a faro shari'ar nan daga High Court, yaushe za a gama har a tabbatar da ɗan takara kafin a yi zaɓe Supreme Court? Amma abin da ya taimake su shine na ce da su, to wannan fa ita ce gaba ta fita. In an tambaye ku, ku ce ai saboda judgment ɗin nan a shari'ance kun ga jam'iyyar nan ta shiga matsala. Shi yasa kuka fita. Amma tun da suka fita, mutanen ADC da mutanen Atiku suka sa su a gaba. Kwankwaso ya ɗauko Inyamuri, Kwankwaso ya ɗauko waye shi maƙiyin Arewa ne, Kwankwaso yana yi wa Arewa zagon ƙasa, Kwankwaso yana kaza. Duk zagin duniyan nan har suka je suka sawo Sardauna da Tafawa Balewa a ciki. Yaran Kwankwaso suka mai da martani. Har ta kai ga ɗan Arewa yana cewa ko Sultan ne da Shehun Borno aka tsayar ɗan takara da mataimaki, su Obi za su zaɓa. Kaga sun kai su bango kenan. Su suka tono yaran. Ni kuma na shiga gidan rediyo na ce jama'a, eh, da talabijin, mu ba abokanan faɗan juna ba ne. Mu ‘yan adawa ne. Babban abokanan faɗanmu su ne APC da gwamnatin Tinubu. Amma yanzu mun koma muna ɓata juna. Idan muka ci gaba da ɓata juna, in Allah ya kawo wani yanayin da muna buƙatar juna fa ba za mu haɗu ba. Don mun yi zage-zage. Kuma zancen Inyamuri, har wani ambasada ɗan uwanka, classmate ɗina, ya rubuto min ya ce wai ana kiran mu IPOB. Na ce ni ne Nnamdi Kanu. Domin ni ba wani wanda ya sai ce da ni ya fi ni zama Arewa. Ko kafan mamaci ba ta kai ni zama ɗan Arewa ba, domin daga ƙauyen in ka rufe ido, rufe ido ba da idonka a buɗe ba, ka nausa Arewa da safe, kafin magariba ta yi ka shiga da ƙafa ka shiga Nijar. To mu ne na nuna min Arewa. Kuma me ban yi a Arewa ba? Duk wanda ya san ya je tsarin mulkin ƙasa 1987, 1994 da 2014 ya san Buba Galadima masoyin Arewa ne.
Ni ma shaida ne.
To, so kuma na tsaya duk wani abin da zan yi akan Arewa nake yi, amma babban matsala, ambasada, ku Wanda ku manya kuke da shi a arewa shine ba ma nutsuwa mu yi tunani kafin mu aikata. Sai mun aikata tukuna za mu yi tunani na mu samo hujjar aikata abin da muka yi. Duk ƙasa na duniya zama ake a yi nazari, a yi program ma na shekara 100. Wannan ya yi ɗaya ya tsaya, wani ya ɗauka ya biyu, har a tafi. Amma mu arewa, da mai shayi, da mai rake, da mai yankan farce, da waye, da sarki, da ambasada, da soja, da waye, duka wai sai komi an shimfiɗa a ƙasa sun yadda tukuna za a yi. To yanzu da inda haka Iran suke yi, sa tsaya Amerika a wuya. So da aka yi zancen Inyamuri, na sake shiga gidan rediyo na ce, jama'a, muna neman abokanai don muna da yanayi ma na Sahara ya tunkaro mu daga arewa. Mutanenmu suna komawa ciki ciki cikin Najeriya. Kada mu tunzura su mu zama wani abu daban, kowa ya kyamance mu. Idan mutum ya ce don mai Kwankwaso ya ɗauko Inyamuri, mu ba mu muka fara ba. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da su Tafawa Balewa da su Makaman Bidda, su na gani suka fara aiki da Inyamuri. Azik na faɗa. Shagari shi ya ɗauko Ekwueme mai masa vice president. Aka zo gwamnati bata samu cikakken abin majalisa ba. Aka haɗa kai da Zik, NPP, NPP da NPN, aka kafa gwamnatin tarayya. Kuma da aka zo fidda ɗan takarar PDP a 1999 a Jos, duk wani babba ɗan arewa ɗan siyasa Alex Ekwueme yi. Is on record. Soja ne suka yi Obasanjo, tunda soja da wani abu a hannunsu suka kada 'yan siyasa. Amma haka ya auku. Kuma in haka ne, shi abin nan Atiku da mutanensa da suke zagin mu, suke zagin Inyamurai, shi a gidan shi ba Inyamuri? Atiku a gidansa ba Inyamuri ko ba Inyamura? Kuma waye ya fara ɗaukan Inyamuri tsaya vice president? Bai ɗauki Ben Obi ba? Bai ɗauki wannan abin da Peter Obi da ake zagi, Atiku bai ɗauke shi vice president ba? Bai ɗauki Okowa ba? Da Ben Obi da Okowa da Peter Obi ‘ya'yan Shehu Dan Hudu ne.
To, bari yanzu.
Ai ba wani bari, ambasada, kai mun haƙuri. Ai ya kamata in jira. Duk wanda ka ɗauka deputy governor ko vice president, ka yi imani cewa idan babu kai shi zai zama.
Gaskiya ne.
So me yasa za a zage mu? Mutanen arewa, mu rinka tunani. Ambasada, a gaya wa al'umma a halin da muke ciki yanzu. Na fi duk masu ikirarin arewa, na fi su zama ɗan arewa, ko kuma Kwankwaso ya yi wa arewa abin da ba su yi ba da suke zaginsa. Idan ka ciro ɗan arewa a yanzu shi kaɗai ka ce ya tsaya shugaban ƙasa, ka ɗauki Bola Tinubu ya tsaya daga kudu shi kaɗai, to ina so in tabbatar maka cewa Bola Tinubu zai ci zaɓen. Ba ko shakku. Me yasa? Amsa is simple. Tinubu zai iya komawa baya, ba fa a shari'ance ba ne. Zai gaya mutanen kudu cewa wannan dama ta su ce, amma mutanen arewa suna so su yi musu ƙarfa-ƙarfa su ƙwace. Yana da kuɗi, yana da hukumar zaɓe, yana da soja, yana da waye, ga baki ɗaya nasa ne. Bitulmalin Najeriya ma nasa ne, sai da ya da shi. Zai iya haɗa kan mutanen kudu, ko da ƙarfa-ƙarfa ko da saye, zai iya haɗa su a ƙarƙashinsa. In ya samu 85% na mutanen kudu, Arewa kuma akwai shashashu guda 18 da rabi gwamnoni a Arewa. Duk gwamnan da yake Arewa, duk rashin abin nan ɗinsa, zai iya kawo maka 25%. In ka samu 25% sau 18, ka haɗa da nashi, ka haɗa da INEC, ka haɗa da soja, ka haɗa da police, ya riga ya ci zaɓen. Wani babba Arewa, mutumin garin ya kira mu, mai shekara 90 da wani abu, ya ce Kwankwaso ya zo. Aka haɗa team muka je. Za mu je, Kwankwaso ya ce kar mu je, mutanen nan su harzuka ni in faɗi wani magana da za su yi amfani da shi su rinka suna ɓata ni. Ta ce kar ka damu, tunda sun kira mu mu je, ka kwantar da zuciyanka. Idan ka je, duk abin da suka ce, in ba ka son ka ba da amsa, kawai ka ce da su to kai ba kai ɗaya kake siyasan nan ba, za ka je ka shimfiɗa abin a gun mutanenka, duk abin da suka ce shi za a yi. Ya ce to. Sai da muka je ƙofar mutumin, Kwankwaso ya ce direban ya tsaya. Ya tsaya, ya ce, "Injiniya, ni fa ba na son shiga gidan nan." Na ce ma zo nan mu koma, gashi ana ganin mu. Ya ce baya so ya shiga, jikinsa yana bashi za a yi rigima. Na ce babu, mu tafi. Muka shiga. Da zuwa kuwa suka dira kan Kwankwaso. Ya sauke ya barwa Atiku, ya sauke ya barwa waye. I wish zan iya faɗan suna da kuma abin da Kwankwason ya yi wa mutanen ɗaya-ɗaya, abin da ya musu a rayuwa. Ba zai faɗu ba. A'a, kar ka tambaye, tsaya dai.
A'a, ba zai faɗu ba, kuma ni na amince ma a
Yawwa, kana ji ko? Sai da suka gama kaf, abu ɗaya Kwankwaso da zan iya faɗa cikin maganganun da ya yi. Sai shi, ranka ya daɗe, eh, ka san 2015 ni ne jagaban gwamnoni biyar da suka shiga APC. Ya ce eh. Ya ce ka san na kawo ƙuri'a miliyan 2 wa Buhari? Ya ce eh. Ya ce to ku da kuke zancen Arewa da ba kwa son mu yi tafiya da Obasanjo, bayan mun yi wannan, ko ɓarin goro Buhari ya bani? Ko kuma da kuke manyan Arewa, mai kuka gaya Buhari? Ko ɓarin goro ya bani mana ba waɗanda suka taimaka min muka kawo masa wannan ƙuri'u. Kuma kuɗi nawa na kashe? Kowa sun koyar da kai. To ranka ya daɗe, in ji shi. Waye sunan shi? Obasanjo, ka ce shi ya haɗa da Peter Obi. Ya ce haka ne. Obasanjo nan na goyi bayansa 2003 na faɗi gwamna. Ya ɗauko ni ya bani defense minister na Najeriya. Ba minista ba, defense minister ya ce, ya bani shekara 4. Na yi resigning, zan je in tsaya gwamna. Waɗanda kuke son in sauka musu, su suka kutu-kutu suka ce ba za a tsaye da ni ba, sai dai in kawo ɗan takara. Suka yi convincing Obasanjo. In ɗauko Ahmed Garban Bichi na sa. Amma Obasanjo ne ya sake bani ambassador. Ni na abin na sasanta Darfur, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza. Yanzu yallaɓai, kuna zaunan nan, yanzu aka aje akwatin Buhari, Allah gafarta masa, aka aje na Obasanjo, wace shawara za ku bani, wa ya kamata in zaɓa?
Yayana, ai hira ce muka zo muna ta yi, ni dai ina saurare ne.
So suka yi tsit. Sai na ce kai, ranka ya na da magana. Kwankwaso yana taka kafa na karan yi magana, dan ya san zan iya kwaba. Shi ma ɗaya daga cikinsu ya ce ai an san ka, kai kam straight forward ne. Na ce to ranka ya ɗaya, me yasa ku mutanen Arewa ba za ku nutsu ku shirya mana ajanda da makoma na shekara 100 mu rinƙa bi ba? Mu mun tafi, ‘ya'yanmu su ɗauka, jikokinmu su ɗauka a tafi. Sai dai in an zo a ce Arewa, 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 ne ne Arewa ne? Kuma mu mun zama mahaukata, kawai sai wane za mu bi ɗan shekara 80 da wani abu.
To ba ma yi. Ai ya kamata ku yi plan B. Duk duniya ana plan B, in wannan bai yiwu ba, wannan yiwu. In hagu ta ƙiya, a koma dama. In ji ɗan ana ce. Amma ku kawai don san ranku kawai kun sa wani mutum a gaba, shi kuma ba wani abu yawa arewan ba, su suka lalata mana ma shari'a, su suka lalata mana siyasa da kuɗi. Kuma daga su sai 'ya'yansu da jikokinsu suka sani. Me suka yi wa talaka? Yanzu nan Kwankwason nan da muke magana ya ba da scholarship wa mutum huɗu a kowace jiha ta Najeriya har da Abuja, mata biyu, maza biyu. Ya kai su kuɗi na wanda kuke son ya bar musu tafiya? To bari ku ji. Bukatan ku a kada Obasanjo, abin nan waye sunan shi? Tinubu? Eh. A kada Tinubu? Eh. A kada Tinubu? Eh. To in ni ku ne, ba za mu yi amfani da ɗan arewa ba. Da ɗan kudu za mu yi amfani. Duk ɗan kudun da zai iya kawo mana jihohi biyar, duk abin da aka samu sama da biyar bonus ne, sai mu yi amfani da shi ya raba kawunan mutanen kudu. Ku kuma a nan da kuke da faɗi a ji, sai mu haɗa kan arewa mu jefa ɗan kudun ƙuri'a mu kada Tinubu. Amma in kuka sa ɗan arewa gaba, ba za mu iya kada shi ba. Yanzu kun ce Obi, kun ce waye, in Kwankwaso yanzu suka tsaya da Obi, da can kun ce Kwankwaso bai da kowa sai Kano, bai da kowa sai Kano, ba wanda ya san shi a wani gu. Yanzu ya buɗe kuma baya bin kowa, yanzu ya yadda ya bi wani, ba za ku yi masa tafi ya yi kirki ba. Ya yadda ya buɗe siyasarsa kudu ta karɓa. Yanzu in an yi zaɓen nan, ko sun ci sun ci, in ba su ci ba ma Kwankwaso ya ci. Maybe wannan bai zo kanka ba.
Na fahimce ka. Amma sai ka ƙara min bayani.
Bayani shine, yanzu ba da Obi ake ba, da Kwankwaso ake zance, to mun ji. Obi zai iya, in ba dan rigingimun da suka taso a wannan jam'iyya ba, NDC, wanda a dasa mana aka yi daga waje. Yanzu ma akwai wani gwamna yana can a London ya haɗa lauyoyi wajen 10 ND, wai za su zo su kai ƙara a yi deregistering NDC a umarnin masu gidansu a nan garin.
Su wane?
Ai kuka kursha ma jawabi ne, duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi, shi ma wanda aka zaga ya san da shi ake yi a kasuwa. Ya i ya kuwa ya ce kaza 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 kaza, to wanda ake yi da shi ya sani.
An ce da hannun Bola Tinubu cikin ɗarin.
Wanda an barwa ka barwa kanka sani. Kana ji ko? Na ce to yanzu Obi yayi locking north na abin nan, South East da South South, aka yi rigima da shi a Lagos, ya zo ya ɗauki ƙuri'un, rabin ƙuri'un North Central ya ɗauka a North East, don ko a cikin Adamawa tsakanin NDC ne da APC za a yi rigima, ba wata jam'iyya. Ka nutsu ka tambaya. Kwankwason a ce kawai ya kawo Kano, ba za su iya cin zaɓen ba in an yi na gaskiya. Amma ba ma nazari. Duk abin da za mu yi, mu plan A, mu plan B da fall back position. Mu kawai sentiment, zuciya, ai wallahi tallahi arne ne wannan, ai wallahi tallahi wannan kabila ne, ai wannan kaza kaza kaza. Muna neman kowa a siyasa. In mu kanmu muka ware kanmu, ba za mu iya cin zaɓen ba. Kuma wata ran sai mun yi sadaukarwa, mu ba da ma wani abu mai tsoka da ba za mu iya ci ba don mu samu biyan buƙata. Ambassador, zan yi amfani da wannan zama in gaya maka wani abu wanda in ka je za ka kwanta kan gadonka za ka yadda da ni. Da in an kusa zaɓe irin wannan, za ka ji Inyamuri ko ina Igbo president, Igbo presidency, Igbo waye. Shekara ɗaya zuwa yanzu ka ji suna yi? Idan an kusa zaɓe irin wannan, 'Yan arewa suka je kudancin ƙasar nan, a kama wannan a buge, a ƙwace musu shanu, a yanka shanu, a yi waye. Yanzu watan ka nawa da ka je wa ɗan arewa? In ka haɗa mu'amala da mutum kuna tattaunawa, communication shine maganin komai a duniya. Yanzu America da Israel da Iran suna ba ta kashi kullum. Kafi kowa sani cewa ƙarshen alewa ƙasa sai an zauna akan tebur. Wani abokina Dr. CN Okechukwu ya rubuta takarda, which is a must read paper, na rigingimun da suka samu aka kakkashe mana shugabanni, kuma muka kakkashe musu mutane. Ya ɗora laifin a kansu. Kuma yana ɗaya daga cikin dattawan da nake magana sun kira mu, Okechukwu na tura shi ya je gunsa, ya ce ba zai gan shi ba, shi inyamuri ne. Yanzu akwai ɗan arewan da zai zaɓe isa ya shela cewa baya son ƙuri'ar inyamuri? Me yasa ba ma amfani da ƙwaƙwalwar mu ne? Babu. Dr. Okechukwu ne ya rubuta takarda, a ƙarshe sai ya ce duk wayannan abubuwan sun auku. Yau fa da kashe Sardaunan nan shekara 60. Ko? Waɗanda ba su san Sardauna ba da aka haife su har suna da jikoki masu shekara 60. In ba ma tattaɓa kunna ba. Suna da shi. Inyamuran da aka kashe da su Ironsi da aka kashe, wani bai san su ba ma. Ai, Allah ne ya ce a yi sulhu. Ko ma me ya auku, ba za a taɓa zama kullum wuya daga drone ba. A yi sulhu cikin mutunci, abinda Iran take nema, cikin mutunci. Kowa a bar mishi mutuncinsa. Shi ne buƙatar mu a ƙasar nan, a zauna lafiya. Kuma ana zance Peter Obi ya ce zai shekara 4. Shin Atiku kuma ba ya ce zai shekara 4 ba? Ko baka taɓa ji ba? Ka taɓa ji? Ya ce shekara 4 zai yi shi ma. Yanzu shi interest ɗinmu yake protecting ko interest ɗin kansa? Da yanzu mulkin mun yi na wata shekara 9 da wata da rabi ko da wata 7 ne ko da 8. In Bola Tinubu ya gama shekara 4 na, 'yan kudu sun yi shekara 18 da rabi. In Atiku ya karɓa ya shekara 4, ya zama shekara 13 da rabi, ya koma gun ɗan kudu. By that time he's 86. Ya koma gun 'yan kudu, ɗan kudu. Ya sake shekara 8, shekara 26 da rabi. Ni da kai muna nan? Muna nan. To waye yake da ƙarfin da ma ya san abin da ya auku a baya da zai iya tunkaran su? Duk sun kwashe tattalin arzikin ƙasan irin wanda ake mana yanzu. A karɓo bashi a je a gina gari ɗaya. Waye wanda zai iya fitowa a arewan?
To zan yi maka tambaya ta ƙarshe. Wannan tambayar kuma tana da nasaba ne da jam'iyyar ka ta NDC.
Tunda dai baka bar na gama wannan hirar ba.
A'a, ai, to ai ga kai ga abokinka.
Wane a ciki?
Eh?
Waye?
Abokin naka? Bola Tinubu mana.
To ai da ka gani, an ce da kare yana biki a gidan sai ce ya gani a ƙasa. Ina abokin shugaban ƙasa na zaune a two bedroom house.
Eh?
Eh? Shekara 40 da wani abu.
Yaushe ne last time da kuka haɗu?
Tun kafin ya zama president.
Ko waya bai maka ba?
Waya mun sha yi, amma yanzu ya kai shekara 1 ba mu yi ba. Muna yi. Sai da na ga tafiyar tasa ne ta zama irin ta ɗan uwanka, na janye ƙafa.
Amma kai kuma ya za ka janye ƙafa?
To yanzu kai kana ƙona min ɗan yatsa, shikenan sai rinƙa zirawa. Ramu na ƙona ya.
An ce kun daidaita, ni wani
Oh. Babu. Tinubu ba mu daidaita ba. Yara na suka ɗauki wayata kamar wata 9 da suka shige, ko 10. Suka buga masa waya, suka buga masa, suka yi scrolling number shi. ‘Yan mata su biyu. Ya ɗauka, "Buba!" Sai suka ce ba Buba ba ne, ‘ya'yansa ne.
Where is Buba? Suka ce gashi can. Ya ce ku kai masa. Aka kai mu waya muka gaisa. Sai ce to shikenan, ba 'yan mata. Ina tsamman wayansa ya tabbatar cewa ‘ya'yana ne. Sai ya ce da su yaya? Sai suka ce country hard. Sun gama makaranta, ɗaya ta yi doctor, ɗaya ta yi public health, ba aiki. Amma ita mai public health ta yi NYSC. Doctor tana NYSC yanzu. Sai ce a ina ta yi NYSC? Sai a woman Komolafe ta gaya masa. Sai ce to za a ba ta aiki. Ya Allah kuwa yanzu tana nan tana aiki. Kaga inda ya fi Buhari a gona. Shi da ba masa komai banda wancan gurbatacce shawara.
A ba gurɓatacciyar shawara ce. Ai ko ba komai boka ya eh?
Boka ba bai karɓi ladansa ba.
Eh?
To ya ba yarinya Khadija, shi ya santa. Ya sa aka bata aiki. To ni aiki zan ci. Aiki zan ci.
To ai kai ka tsufa.
Wannan baya son komai a tsarin a sa masa kullum sau uku.
Sau uku?
Eh, akalla.
Na dattijo ko?
A to, ai ya kamata, ambassador.
Mu dawo kan maganan nan NDC. An ce ma a bayan fage aka yi mata rijista. Haka ne?
Wato, ambassador, akwai abubuwan da ba a so a buɗa. In ana cin ɓaure, ba a tonon cikinsa.
Sai a ga tsutsa.
A filin ƙwallo aka yi mata rajista. Mutane ne ba sani ba. Ba yanzu ana ƙoƙari a yi da rajistarin ba, to ba za su iya ba, ba su isa ba. Abin da ya sa na ce ba za su iya ba, su isa ba, kai ka san constitution ɗin. Idan ka nemi a yi maka rajistar jam'iyya, kai submitting duk abin da ake buƙata, aka je aka yi verify, an baiwa hukumar zaɓe wata guda ta yi maka rajista. Idan ba ta yi maka ba, kai deeming kanka cewa kai you are a registered political party. Kotu ce ta yi mata da ta yi suka ba a yi musu rajista ba, suka tafi kotu cewa gashi mun cika duk ka'idoji. Kotu abin nan INEC ta ƙi mana rajista. Kuma mun sani su huɗu aka yi recommending a yi wa rajista. Aka ce Bola Tinubu buga waya cewa kada a yi wa kowace jam'iyya rajista. Sai INEC suka ƙi. Aka ce
Aka ce Bola Tinubu
Aka ce, I'm using a coded language.
Wajen wa ka ji?
Yo, yanzu ina neman wani abu kan teburin Bola Tinubu ma ina so ba sai in samu ba. A Najeriya. A Najeriya.
A to aka kulle El-Rufai?
To shi ya ce wayan wani ya tafi.
To kai ka ce za ka je har teburin.
Yo to, ai akwai abubuwan da na'urorin da in kana so yanzu abin da yake aljihun kama cikin kama sai a gaya ma tuwon da ka ci.
Amma wajen likita ne wannan.
A ba da kar ka damu. So ai Najeriya ce, ba abin da ba zai auku ba. Suka tafi kotu. Suka ce gashi duk ga takardunmu mun bayar, gashi mun yi kaza, mun yi kaza, mun an ƙi mana rajista. Abin da yasa na ce maka akwai abin da ba zan iya faɗa ba. Akwai alƙalin da suka yi consulting cewa gashi sun cika duk ƙa'ida an musu abin da ya ce ku tafi kotu. Suka je ku kotun. Kotun ta ba su judgment. Sai suka ƙi enforcing judgment ɗin, suka bari.
To.
Sai da lokacin appeal ya shige, sai suka koma kotu cewa fa gashi an mana kaza, amma har yanzu ba su yi recognizing namu ba. Kotu ta buga gavel gam ce ku ba su rajista kafin sati guda, certificate. Aka ba su, INEC ba ta yi rajista ba. According to the electoral law da ƙa'idojin kotun Najeriya, in lokacin abin nan Ɗaukaka ƙara ya yi ba kai ba, shi kenan, judgment ya zauna a kanka. Ni gashi ya same ni a wannan direct primaries da 2011, an ci mu taron miliyan 150, a wuya na yanzu ne nake biya a Kano. Saboda haka ni ganau ne ba jiyau ba. So duk abin da za a yi kuma, babu wanda ya isa ya kai ya ɗaukaka ƙara according to the electoral law sai INEC. To INEC kuma sun yi forfeiting wannan damar, domin har sun yi recognizing judgment din, sun fara attending activities na NDC. Sun yi accepting judgment. So how can they now go back? Ayin suka tafi, it means sun gaya duniya cewa waɗansu ne suke juya akalarsu, which means ba za su iya zaɓe ba na gaskiya.
Amma wasu ne ke juya akalar INEC ɗin?
A'a, in suka ce za su je su kai ƙara, za su ɗaukaka ƙara. Na farko dai ɗaukaka ƙara ba zai yiwu ba, amma ka san wannan gwamnati, tunda ba sa son su tsaya da kowa zaɓe, balle kuma musamman yanzu sun gani cewa ADC ce, abin NDC ce kawai jam'iyyar da za ta zama musu ƙayan makogwaro. Ai suna iya cewa a kai ƙara. A je a nemi abin nan a Court of Appeal dama na cewa a bar su su ɗaukaka ƙara. To ta ya zai yiwu? It's a constitutional issue. Sai dai in Tinubun yana so ya ruguza kansa da gwamnatinsa. Shi yasa muka dogara, muke buga kafanmu a ƙasa da ƙarfinmu.
Me mafita yanzu?
Ai ba wani mafita, Tinubu za su tsaya da Peter Obi. Su biyu ne kawai 'yan takara na musamman. Kuma mu mun yi zato in dai an yi zaɓe fi sabilillahi mu za mu ci. Shi ma Tinubu ya sani. In ka ga ba mu ci ba, to ba yi zaɓe ba na kirki.
In dai za a yi zaɓe.
In dai za a yi zaɓe fi sabilillahi. Eh, mun gama ci. Duk mun yi lissafin mu. Mu ai zama muke mai nazari, mu fito da mu nemo mafita. Ba irin namu na 'yan arewa kawai na zuci muke yi ba. Mu ne kaza, mu ne kaza, dole mutum a yi zage-zage, a'a. Mu nutsuwa muke, mai nazari mai kyau, mai zubar da lissafin, mai sa darar kamar chess.
To amma an ce a Kano ma akwai matsala.
Ba wata matsala.
An ce Kwankwasiya suna so su kwashe komi na NDC.
Me kasuwa ne ne? Ba yawan mutane ba? Tare rumfuna ne yake ko yawan mutane ne, in ji Shata ɗan garinku. Ai Kwankwasiya su suke da mutane. Sau miliyan aka yi zaɓe. Yin Kwankwasiya ne in suna cikin system a Kano, su ne za su yi prevailing. Ko in kaga sun ba, in kaga wani ya samu wani abu, to su suka yi da suka bashi abun goro. In dai zaɓen za a yi na dimokuraɗiyya, kuma duk zancen da ake cewa ai ba a baiwa ba a bai an yi raba daidai, 60-40% da aka yi na structure jam'iyya ne, ai ba na ɗan takara ba. Ɗan takara ai al'umma ne suke zaɓa, ba dash ake baiwa mutum bai sayar. Wannan harka fa shekara 48 ko da ta ɗaukan kashi ne, ai mun gwanance a ciki.
Jama'a, da wannan kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na hirar nan ta musamman da abin da Turawa ke kira elder statesman, wato dattijon dattawa, wanda yake kusan shekara kusan 50 ana gwagwarmaya ta siyasa, kuma yana ba da gudunmawa, kuma har yanzu yana ba da gudunmawa wajen ganin cewa an yi tsari na dimokuraɗiyya, tsari na adalci, musamman ma tsari da za a yi amfani da ilimi da hikima. Baƙonmu Injiniya Malam Buba Galadima, muna godiya. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Wannan hirar tamu, da wannan kuma muka zo ƙarshen wannan shiri, sai a tuntuɓe mu a shiri na gaba.
Yallaɓai, mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Da ka ba da lokacinka ka zo har kai wata kakkiya zuwa gidana.
Mun gode ƙwarai da gaske. Eh, na zo ai.
Na gode, ni ne da godiya.
Na gode.